Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 10, 2014, Kaduna. Wayoyi guda biyu ne a gabanta, ga ɗaya da ta riƙe tana ta dannawa. Yanayin yadda ta natsu tana bin hirar da ake a tashar BBC Hausa zai tabbatar maka hirar na da mahimmanci a gare ta. Jiya aka sake hirar, kuma daga jiyan zuwa yau aƙalla sama da mutane 50,000 sun kalli hirar. Maimaita kallon take saboda ta tabbatar babu inda ta yi kwaɓa ko kuma ta manta da muhimmin abu da bata faɗa ba. Komai ya mata a kwalliyarta, amma ta ɗan lura kamar wacce ta mata zanen gira ta yi ɗaya ya fi ɗaya girma. Ba ta da gashin gira sai 'yan tsille-tsillen gashi da ba su fi a ƙirga ba. Wannan ya sa in dai za ta fita ko da ba za ta yi kwalliya ba, to dole ne ta zana giranta. Sau da dama idan ta tashi a barci ta kalli fuskarta a madubi, giranta take fara dubawa. Ba kalar mayukan ƙara gashi da bata shafa a giran ba, amma gashin ya ƙi tohowa. Kuma kamar shafe-shafen mai da ta yi a baya ya sake soye giran nata. Hajiya Munira Bawa kenan, wacce duniya ta fi saninta da Hajiya Mo Baby. Babbar furodusa ce kuma darakta a masana'antar Kannywood. Sannan kuma mata a wajen Kanal Nasir Muhammad Zaki. Duk da shekaru 7 kenan da ta daina fitowa a fina-finai, har yanzu tauraronta bai daina haskawa ba. Don duk inda za a kira producers na Kannywood guda biyar, to dole a tsinci sunan kamfaninta a ciki. Mo Baby ta zamo ɗaya daga cikin iyayen Kannywood, su ne ke juya masana'antar, su ne masu faɗa a ji. Tana da jarumai da yawa da ta shigo da su cikin masana'antar ta koya musu aiki har ta yaye su. Ba ta shiga fim amma tana aikin bayan fage. Tana da ɗimbin mabiya a shafukan Instagram da Facebook. Bayan harkar fim tana da business ɗinta na skin care product, inda take da mayuka da kayan kwalliya da ta fitar duka ƙarƙashin kamfanin Mo Baby Cosmetics. A shekaru 7 da aure, Allah ya albarkace ta da 'ya'ya biyu. Babban Ibrahim Khalil yanzu shekaransa 6, sai ƙaramar 'yar shekara 2 Zainab da suke kira da Z ko kuma Baby saboda sunan iya ta ci. Akwai yaron mijinta Al'amin da ta riƙe, amma yanzu yana boarding school inda yake JSS 2. Zahra ƙanwar Al'amin har yanzu tana hannun iya, ita kam ko a hutu ba ta son zuwa Kaduna don ba ta shiri da Munira. Tsakaninta da babanta sai dai idan ya zo duba su a Azare ko kuma duka gidan sun zo hutu Azare. Tana gaban iya tana shan gatanta, ba wanda ya isa ya taɓa Zara, idan ka ce za ka taɓa Zara yanzu za ku ɓata da iya. Shigowar Muktar ya sa Munira ta kashe bidiyon da take kallo ta fuskance shi. Ƙaramin soja, ta faɗa tana dariya. Duk cikin 'yan uwan mijinta babu wanda tasu ta zo ɗaya irin Muktar ɗan gidan Indo. Shekarar da ta wuce ya fara karatu a NDA Kaduna. Shi ma ɗin sahun kawunsa yake son bi. Kafin ya tafi makarantar ma sai da ya yi zaman watanni a gidansu bayan ya gama sakandare. Yaron ba shi da girman kai, haka zai zage ya yi ta mata aikace-aikace irin su wanke mota da kuma kai ɗanta Khalil makaranta. Yaranta ma gaba ɗaya sun saba da shi, da ya zo za ka ga suna ta ihun Uncle Muktar, hatta Baby Z tun ba a yaye ta ba take maƙale masa. Yanzu ma da ta gan shi za ta fara "Uncle Babumi, Babumi", wato ya goye ta. Yadda jinin Muktar da Munira ya haɗu ba haka abin yake tsakanin Munira da mahaifiyar Muktar ɗin ba. Indo da Munira ba sa ga maciji. Ba don ma Muktar ɗin ya nace yana son zama soja ba, babu abin da zai sa ta yarje mishi ya je kusa da Munira. Duk da dai yanayin rayuwa, wasu daga cikin 'yan uwan Nasir suna gindin Munira, amma Indo kam ko inuwa ɗaya ba sa iya zama tare. Wannan rashin shiga jikinta ya siya mata mutunci don kuwa ba ta shakkar gaya wa Munira magana idan wani abu ya faru. Idan ka cire Indo, Dr. Aminatu da Hadiza, duk sauran sun zamo 'yan amshin shatan Munira. Da siyasa da kuɗi ta siye bakin sauran 'yan uwan Nasir. Yanzu duk abin da za a kitsa a familin su Nasir, kafin a je ko'ina maganar zai dawo kunnen Munira. Ita kuma idan ta samu ta hure kunnen sojanta, shi kenan ta toshe duk wata ƙofa da za su samu su ci galaba a kanta. Ta san kan sojanta, ta san wasu notuna za ta taɓa ta samu kansa, ta kuma san ina za ta murɗa ya mata abin da take so. Allah ya ja kwanan matar Kanal, Muktar ya faɗa yana sara mata. Munira ta yi murmushi ta ce, ba dai tafiyar za ka yi ba, ai na haɗa komai sai tafiya, ina ga Kanal fa ba zai samu shigowa ba sai dare. Ai kam, tunda muka ji shiru har yanzu to sai can dare. Madam ni zan wuce, idan Kanal ya dawo a faɗa masa na wuce. To, Allah ya bada sa'a ƙaramin soja. Amin madam ɗin Kanal.
Daga ke kaɗai babu ƙari. Kalamansa suka saka Munira washe baki. Ai ko bai faɗa ba, daga ita ɗin babu ƙari. Babu macen da ta isa ta shigo gidanta, ba a yi ta ba kuma ba za a yi tan ba. Lion ai nata ne ita kaɗai. Muktar, mai aiki ta baka kayan da nace ta haɗa maka kuwa? Eh, suna cikin mota. Ina godiya Hajiyar Kanal. Thank you so much. Haba kai. Su Khalil ba sa gida ko? Zai ta yi bacci. Khalil yana wajen lesson. Muktar ya ce bari in yi maza na tafi kafin su zo su hana ni tafiya. Ai kai da yaranka sai a hankali. Tun da ƙarfe 11 ta yi, Munira ta cire rai da dawowar Zaki a ranar. Kwanansa 3 kenan a Abuja, kuma yau da rana ya ce mata suna hanya zai dawo. Wani cream color nightie ta saka mai tsantsi, tana kwance a kan gado tana bibiyar abin da ke faruwa a Instagram. Koyaushe tana cikin yawon bibiyar shafukan bloggers tana neman me ake faɗa a kanta. Wani lokaci har comment take da fake account ɗinta da ta buɗe kawai saboda bibiyar abin da ke faruwa. Lokacin da kiran Kanal ya shigo wayarta, da sauri ta ɗauka don ta matsu ta ji ko lafiya, don tun da yamma nambarsa ba ta shiga. My lion, ga mu nan isowa, yanzu? Kashe wayar ke da wuya ta ji ƙaran buɗe gate. Ajiye wayarta ta yi ta sauko daga kan gado. Room slippers ɗinta ta saka ta fito falo. My lion, lafiya kuka yi dare? Bai amsa mata ba, ya wuce ta ya shige ciki. Yanayin fuskarsa ya shaida mata babu lafiya. Ta saba ganin irin wannan fuskar, shi yasa bata firgita da komai ba. My lion, ina aka tura ka? Kawo min ruwa. Miƙewa ta yi ta wuce kicin ta ɗebo masa ruwa a glass cup ta kawo. Sai da ya sha rabi sannan ya ajiye ya kalle ta ya ce, Khalil da Zai sun yi bacci? Munira ta gyaɗa kai. My lion, baka ci komai ba. Maiduguri aka tura ka ne? Hare-haren 'yan Boko Haram ya yi ƙamari a wajajen Maiduguri, Yobe, Adamawa, Katsina. Kwanan nan jihohin da ake tura sojoji kenan. Watanni 2 da suka wuce aka tura mijin wata ƙawarta matar wani kaftin da suka taɓa zaman barracks a Jos. Kuma tun da ya tafi sau ɗaya aka ji daga gare shi, ba su sake sanin halin da yake ciki ba. Ko jiya sai da Abida ta kira ta tana kukan har yanzu fa babu labarin mijinta. Adamawa, Kanal Nasir ya faɗa a hankali. Ran Monday za mu wuce. Munira ta ja dogon numfashi, ya za ta yi tunda soja take aure? Duk lokacin da tafiya irin wannan ta tashi, dole ne su yi haƙuri. Cikin shekaru 7 da suka yi tare, sau 2 ya yi irin wannan tafiyar. Sauran tafiye-tafiyensa courses kawai ake tura su. Cikin ikon Allah kuwa da jajircewarsa har gashi ya kawo wannan matsayi na kanal. Zan wuce Azare gobe, zan je na yi wa iya sallama. Zan dawo a goben saboda jibi za mu wuce Abuja, Monday kuma za mu ƙarisa Adamawa. My lion, har ka sa jikina ya yi sanyi, kai! Ta riƙe kanta. Ki haƙuri my darling, you have to be brave. An ce wata 3 za mu yi, but za mu iya fin haka. Munira ta fara girgiza kai, tunani kala-kala na zuwa mata. Ko da Nasir ya samu iya da batun tafiyar, ita ma gaba ɗaya hankalinta tashi ya yi. Abubuwan da ke faruwa a yankin da zai je bai ɓoyu mata ba. Kullum tana riƙe da rediyonta tana sauraron labaru. Kusan kullum sai ta ji an ce an kai hari waje kaza ko kuma bom ya tashi a waje kaza. Iya, dan Allah a ci gaba da saka mu a addu'a. Ai tun da ka fara aikin nan bakina bai daina maka addu'a ba Nasiru. Allah ya tsare min kai, ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Nasir ya amsa da amin. Zara tana makaranta ko? Ai ba mu san za ka zo ba da na ce ta zauna a gida. Zan je makarantar na duba ta kafin na wuce. Da wuri-wuri ne za ka tafi? Akwai shirye-shirye da zan yi. Ya faɗa yana duba agogon hannunsa. Iya ta taɓe baki tana girgiza kai. Duk lokacin da Nasir ya zo da maganar za su je aiki sai hankalinta ya tashi. Har sai ya dawo kafin hankalinta yake kwantawa. Lokacin da Nasir ya wuce Kaduna, Iya da kanta ta shiga store ta auno shinkafar tuwo. So take da an sauko sallar Juma'a ta sa a mata sadakar masa. Al'ada ce in dai Nasir zai tafi aiki irin wannan, to kullum sai ta sa an yi sadaka saboda Allah ya tsare shi. Lokacin da Nasir ya tafi jihar Adamawa, aka ji shiru daga wajen shi bayan sati 2 da tafiyar, sai hankalinsa ya fara tashi. Da aka yi wata ɗaya da tafiyar, Iya da kanta ta kira Munira tana tambayar ko ta ji daga wajen Nasir. Munira ta ce mata ai inda suka je jeji ne babu network. Iya ta sake tsorata da lamarin tana tuno shekarun baya da ya yi irin wannan tafiyar aka daina jinsa tsawon watanni. Lokacin yana tare da marigayiya Fatima. Shiru shiru fa, watanni suka shafe 2, 3, 4. Iya labarin da ake ji shine yana nan da rai amma a jeji suke. Don haka babu network ɗin da za su iya magana da shi. A kullum addu'ar Iya shine Allah ya ci gaba da tsare mata Nasirinta a duk inda yake. A daidai wannan lokaci nake tunatar da masu sauraro Waɗanda ba su mana subscribe ba, don Allah su mana subscribe. Na gode. Wani waje a Tagulak, Madagali, jihar Adamawa. Sanyin asubahi ne ya fargar da Kanal Nasir Zaki daga dogon suman da ya yi. Hannunsa ya fara motsawa sannan ya buɗe idanunsa. Tsilli-tsillin ciyayi da yake gani dishi-dishi shi ya tabbatar masa da cewa ba mutuwa ya yi ba. Yunƙurin miƙewa ya yi, amma hakan ya gagare shi. Rufe idanunsa ya yi a karo na biyu yana ƙoƙarin tattaro ƙarfinsa. Bayan tsawon lokaci ya sake buɗe ido, wannan karon yunƙurawa ya yi da duk iya ƙarfinsa ya motsa daga inda yake kwance ya mirgina gefe. Jan jiki ya fara yana ƙoƙarin kaiwa gindin wata ƙatuwar bishiyar da yake hangowa, ko zai samu ya dafa bishiyar ya miƙe. Yana jan jiki yana hutawa har ya kai jikin ƙatuwar bishiyar kuka. Ya yunƙura ya tashi zaune ya jingina bayansa da bishiyar. Tari ne ya kubce masa wanda ya sa shi bezar da jini ta bakinsa. Idan bai samu taimako ba, babu yadda za a yi ya iya tsira da rayuwarsa. Gari ya ɗan fara haske amma bai ga alamar akwai mutane a kusa da inda yake ba. Nishi yake yayin da duk lokacin da ya yi yunƙurin miƙewa sai ya kasa, ƙarfinsa ya ƙare. Ya rufe ido yana kiran sunan Allah. Kyauta, ki fito mu wuce fa! Abubakar Siɗang ne a tsakar gidansu yana ɗauke da fartanya da kuma wata jaka da ya goya a baya. Tun bayan rasuwan babansu da rikicin Boko Haram ya ɓarke suke rayuwan taka tsantsan. An rufe makarantu, don haka ko result ɗinsa na gama HND bai samu ya karɓo ba. Makarantun sakandare kan ba a san yaushe za a buɗe su ba. Kyauta har ta sallama da yiwuwar komawa makaranta nan kusa. Babu abin da suke sai aikin gona, don ruwan bana ya zo da wuri. Ana shiga watan Agus kuma ruwan ya fara yawa. Kaka Maidugu dai tun mutuwar ɗansa hankalinsa ya gushe. Wani lokaci mantawa yake cewa ɗansa ya mutu, sai ya kira Kyauta ya fara tambayar ta, Adarju bai dawo ba ne? Ko kuma ya ce, babanku na gida kuwa? Na ga bai shigo ya gaishe ni ba. Idan yana irin haka, Kyauta kuka take sakawa saboda tuno mata da babban rashin da ta yi yake yi. Wani lokaci kuma sai ta biye masa da cewa babanta ya kusa dawowa. Fitowar Kyauta daga ɗaki sai Siɗanga ya saka wa tsohuwar mashin ɗin Baba ƙirar Jincheng key ya fara burga ta. Sai da ya burga sau uku kafin ta tashi. Kaka, mun tafi gona, Kyauta ta faɗa duk da ta san ba lallai ya tashi daga bacci ba. A ƙofar gida ta tadda Siɗang yana jiranta, ta hau mashin suka wuce gona. Tsoron hare-haren Boko Haram ya sa mutane da dama ba sa iya fita gonakinsu da ke wajen gari. Duk da dai har yanzu babu wani hari da aka kawo kusa da su, amma suna da labarin nesa da su ana ta kai musu hare-hare. Sai da suka sha aiki rana ta fito sannan suka ɗan tsaya don su huta. Cikin Kyauta ne ya juya, ta miƙe da sauri ta ce wa Siɗang za ta ɗan kewaya. Kwatam kar ki yi nisa, it's not safe. Gyaɗa kai ta yi ta ɗau goran ruwa ta fara tafiya. Duk inda ta duba sai ta ga bai mata ba. Sai da ta hango wata ƙatuwar bishiyar kuka ta ƙarisa wajen da sauri ta tsuguna lokaci guda kuma ta sake zawo. Idan ya saura kwana ɗaya ko biyu ta fara al'ada, to a lokacin take fara ciwon ciki, wani lokaci har da gudawa. Tana tsugunne ta rufe idonta tana ɗan fitar da nishi a hankali, sai kuma ta ji wani gurnani a bayanta. Tsoro ne ya shige ta, ta haɗiye yawu da ƙyar. Ta kasa kunne tana jin kamar gurnanin a kusa da ita ne. Hannu na rawa ta jawo goran ruwa ta yi tsarki a gaggauce ta miƙe. Ta gefen ido ta ga kamar akwai wani abu a bayan bishiyar da take. Ta yi ta maza ta leƙa bayan bishiyan, ai kuwa ta saki ihu ta yi baya za ta gudu sai ta faɗi. Kamar a mafarki ya ji ihun mutum a bayansa, kamar ihun mace yake ji. Yunƙurin tashi ya yi da dukkan sauran ƙarfinsa. Kyauta ta fara ja da baya-baya ganin mutumin da ke bayan bishiyar na shirin tashi. Yau dai kwananta ya ƙare, ta yi gamo da 'yan bindigar Boko Haram. Don Allah kar ya furzar da jini. Kyauta ta ƙura masa ido jikinta na kakkarwa. Ita bata gudu ba, ita bata motsa ba, gaba ɗaya ji ta yi kamar an ɗaure ƙafafuwanta. Kar ki gudu, ya ƙarasa maganar da ƙyar. Ta ji me ya faɗa, tana jin Hausa. Yaruka huɗu ta iya, Hausa, Margi, Turanci da kuma Fulatanci kaɗan-kaɗan. Ki taimaka min, ya faɗa bayan ya miƙe tsaye yana dafa bishiyar. Tsoro da ya gani a tattare da ita ya sa shi faɗin, ni soja ne, ba zan cutar da ke ba. Kyauta ta yi shiru tana kallon sa. Tabbas kayan sojoji ne a tattare da shi, amma a yadda mutane ke ba da labari, su ma 'yan bindigar sukan saka kayan sojoji. Idanunsa ta ci gaba da kallo tana tunanin meye abin yi. Miƙewa ta yi a hankali daga inda ta faɗi, bakinta ya yi nauyi. Tana son cewa za ta je ta kira yayanta, amma ta kasa magana. Ta juya baya, ta kwasa da gudu tana kiran Siɗang, Siɗang. A hanya ta haɗu da Siɗang.
Wanda shi ma jin shirunta ya sa shi biyo bayanta, yana jin tana kiransa sai kuma hankalinsa ya tashi. Lafiya? Ba na ce kar ki yi nisa ba? Bayanta ta fara nuna masa tana haki saboda gudu da ta yi. Menene? Soja, soja na gani ba shi da lafiya. Soja kuma a ina? A can kusa da rafi. Na ce miki ki tsaya kusa, idan wani abu ya same ki fa, zo mu tafi, ya ja ta. Turjewa ta yi ta ce, Siɗan zai mutu idan ba mu taimaka masa ba. Siɗan ya dubi inda take nuna masa, ba dai 'yan bindiga ta gani ba. Siɗan ka je ka duba shi. Siɗan ya yi ta maza, riƙe da fartanya a hannunsa ya yi gaba, Kyauta ta bi bayansa tana nuna masa hanya. Tun daga nesa Siɗan ya hango mutumin da Kyauta ta gani. Daga nesa suka tsaya suna kallonsa har lokacin yana zaune gindin bishiyar da Kyauta ta gan shi. Siɗan ya ɗan matso kusa da shi ya yi wa fartanyarsa riƙon makami. Siɗan soja ne, Kyauta ta sake faɗa da yaƙinin da bata san daga ina ta samo ba. Tausayin mutumin da yake a galabaice ne ya kama ta. Kai waye? Daga ina ka fito? Siɗan ya tambaya yana tsaye a kansa. Tari Kanal Nasir ya yi, ya sa hannu ya goge jinin da ya ɓata masa baki ya ce, Kanal Zaki, ya yi shiru yana nishi. Ka nuna min shaidar da zai tabbatar kai soja ne. Kanal ya sa hannu da ƙyar ya ciro tag ɗinsa daga aljihun wandonsa. Siɗan ya karɓa, ya duba ya ga an rubuta NM Zaki, sannan serial number sa da kuma blood group ɗinsa O positive, da addininsa wanda ake sawa saboda idan soja ya mutu a sanya za a yi da gawarsa. Ruwa, Kanal Nasir ya faɗa lokacin da Siɗan ya mayar masa da tag ɗin. Da yare ya yi wa Kyautar magana akan ta je ta kawo ruwa. Da gudu ta fetta a guje tana jin tausayin mutumin. Siɗan ya tsaya kusa da Kanal yana tunanin abin yi. Lokacin da Kyauta ta kawo ruwan suka bashi yana shan kaɗan sai ya fara amai saboda ya kwana biyu babu komai a cikinsa. Kyauta ta ƙanƙame Siɗan tana tausayin Kanal. Siɗan ne ya taimaka masa har ya kuskure bakinsa sannan ya sake gwada shan ruwan aka ci sa'a bai amayar ba. Siɗan da Kyauta suka ja gefe suna maganan yadda za su taimaka wa Kanal. Idan suka bar shi a nan ba su masa adalci ba, amma ya za a yi su kai shi gida ba tare da mutane sun gane ba. Ƙarshe dai Siɗan ya yanke shawarar su je gida su ɗauko masa kaya ya saka su samu su shigo da shi gari. Duk da Kyauta ta nuna Siɗan ya je za ta tsaya tare da Kanal, amma bai yarda ba. Su biyun duka suka taimaka masa ya dafa su suka taka zuwa cikin gonansu. Jikin bishiyar giginya da ke gonansu suka jingine shi. Siɗan ya ce, za mu je mu taho maka da wasu kayan, ba za mu iya shiga da kai cikin gari a haka ba, mutane za su tsorata. Kanal ya gyaɗa kai, tunda suka ce za su dawo, ya yarda cewa za su dawo ɗin. Kyauta ta rinƙa juyawa tana duba Kanal har suka kai wajen da Siɗan ya ajiye mashin ɗinsa. Ya burga ta hau suka tafi. Gudu sosai suke kamar za su tashi sama, duk da hanyar gonan nasu babu kyau. Suna isa gida Siɗan ya ce Kyauta ta shiga maƙotansu ta kira masa Joseph. Ta fita daga gidan da gudu, Siɗan ya sa ki ya buɗe ɗakin baba. Akwatin kayan baban ya jawo ya ciro riga da wando da wata kot ɗinsa. Ya fito ya nemi leda ya saka kayan a ciki. Ya jiyo muryan kaka yana tambayar Adarju ne ya dawo? Siɗan ya ce bai dawo ba. Yana fitowa Kyauta da Joseph suka ɓullo. Siɗan ya ce Joseph ya hau mashin ya bi shi. Kyauta ta ce ni fa ki zauna a gida. Ta ɓata fuska ta koma gefe tana addu'ar Allah ya sa kada wani abu ya samu Kanal kafin su Siɗan su ɗauko shi. A hanya Siɗan ke faɗa wa Joseph abin da ya faru tare da ja masa kunne akan kada ya ji maganar a bakin wani. Lokacin da suka isa gonar, Kanal na nan a inda suka bar shi, ya rufe ido kamar mai bacci. Motsinsu da ya ji ya sa shi buɗe ido a firgice. Siɗan da Joseph suka taimaka suka cire masa kayansa, suka saka masa kayan da suka taho da shi, suka maida kakinsa cikin leda. Anya zai iya hawa mashin? Joseph ya faɗa cike da fargaba. Yanayin yadda yake ganin Kanal kamar ba zai kai labari ba. Sai da suka sha fama kafin suka iya ɗaura Kanal akan mashin. Siɗan ne yake tuƙa mashin ɗin, sai Kanal a tsakiya, sai Joseph da ya tare bayansa. Kyauta na can gida sai sintiri take a tsakar gida. Tana ganin kamar su Siɗan sun jima sosai, ya kamata a ce sun iso gida. Menakur? Kaka ya kira sunanta daga ɗaki, amma hankalinta ya yi gaba. Kwatam! Ya sake kira, ya ji shiru. Hakan ya sa ya ɗau sandarsa ya fito waje. Kwatam! Ya kira da ɗan ƙarfi. Na'am kaka, ta juyo a ɗan firgice. Ki zo ki dafa min magani. Ta amsa da to. Kaka ya zauna a kujerar zamansa da ke ƙofar ɗakinsa yana cin namijin goro. Kyauta ta shiga ɗakinsa, ta ɗauko tukunyar magani ta fito, still hankalinta na kan hanya tana jimirin dawowan su Siɗan. Ko dai sojan ya mutu ne, ko kuma dai wasu sun zo sun gan shi a gonar sun tafi da shi, ko ‘'yan uwansa sojoji ne suka zo suka ɗauke shi, tambayoyin da take yi wa kanta kenan.
Tana cikin tsiyayawa kaka maganinsa a ƙwarya ta ji ƙaran mashin. Da sauri ta miƙe ta bar abin da take, har tsakar gidan Siɗang ya shigo da mashin ɗin. Kyauta ta washe baki ganin su uku ne akan mashin ɗin ba su biyu ba. Sai dai Joseph na sauka daga mashin yana ƙoƙarin riƙe Kanal, mashin ɗin ta gefe za ta faɗi. Siɗang na ƙoƙarin saita ta, amma sai da suka wuntsula dukkansu ƙasa. Siɗang da Joseph suka miƙe yayin da Kanal ke kwance a ƙasa kamar gawa. Kada ku manta, waɗanda ba su mana subscribe ba, don Allah su mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga samun update a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Na gode.